Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC ta samu babban goyon baya, Amaechi ya amince zai aiki tare da Atiku gabanin zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani gagarumin ci gaban siyasa da kan iya sauya fasalin tunkarar zaɓen 2027 a Najeriya, tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya amince zai aiki tare da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar a wani mataki da ake gani zai ƙarfafa haɗin gwiwar siyasa domin cimma burin ƙasar da tafi kyau. Majiyoyi daga cikin harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan haɗin kai na iya zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye da za su kawo sabon salo a cikin jam'iyyar ADC, musamman duba da yadda manyan 'yan siyasa ke ƙarfafa haɗin kai gabanin babban zaɓen 2027 mai zuwa. A wani rahoton kuma ku ji rahotanni masu ƙarfi daga fagen siyasar Najeriya nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na cikin tattaunawa kan yiwuwar komawa jam'iyyar PRP, lamarin da kan iya kaiwa ga ficewarsa daga ADC tare da barin haɗin gwiwar siyasa da wasu manyan 'yan siyasa, ciki har da Peter Obi. Majiyoyi na kusa da al'amuran siyasa sun bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawar a matakin sirri kan makomar Kwankwaso a cikin sabuwar tafiyar siyasan, inda ake hasashen cewa PRP na ɗaya daga cikin manyan wurare da yake dubawa a matsayin sabon dandamali. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.